Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da ke kashi na 5. Kai tsaye miƙe zai mare ta, Umar ɗin ya riƙo sa. Kai haba, me kake haka? A rashin wayo ne wannan wallahi. Ka bar shi Umar, ka bar shi ya mare ni mana. Wallahi da yau sai ka raina kanka. Ta jefe shi da kiɗin tana kallon sa, kar ka ɓata min lokaci. Ta juya ta shiga gidan nasu, ummarsa ta sanar da ita, nan kuwa ta fito ta yi wa Asad ɗin faɗa sosai kafin ya amince ya bi bayanta. Tana tafa tana sharar ƙwalla ba tare da ta bari ya ganta ba. Baƙin cikinta ɗaya yanda son sa ya tsaya mata a zuciya, shi yasa take jure wulaƙancinsa ba tare da ta ɗauki babban mataki a kansa ba. In ba haka ba, ta yaya direban ta kuma student ɗinta zai raina ta haka? Suna isa gun motar ta dube su a wulaƙance cikin harara, ta sanar da shi inda za ta je. Ya taɓa bakinsa, to ina dacewar a nan? Wai a ce mace har mace take zuwa fatin dare, ki duba ki gani fa ƙarfe nawa a yanzu. Ta ce to ina ruwanka, me naka da zuwa na fatin? Saboda ni da ke ne muna rayuwa a inuwa ɗaya gun Anna, don haka ba za ki je ba. Ya shiga cikin gidan a fusace. Fara ta bisa da kallon mamaki. Ya samu Anna yana tambayar ta. Ka ji ka da wani zancen banza Asad, wanda za ta aura Kamis ne zai ke yin birthday shine za ta je. Amma yanzu ƙarfe nawa Anna tana macen yanzu kuma za a bar ta zuwa wani wai celebration. Mutumin nan fa ba wai sadakinta ba, mutumin nan ba ko sadakinta ina ji bai ba da ba. Amma me yasa ya za ku yarda da shi haka? Yaya fa fa haƙƙi ne gare ku iyaye, musamman ma matan. Ni fa ba wai na damu ne da fara ba. Ina so ne ku sauke nauyin da Allah ya ɗora maku. Haka ne Asad, insha Allah ba za ta sake fitar dare ba daga yau. Wannan ma dai don ya zama dole ne. Ransa ya ƙara ɓaci, wato zama ta tafi ɗin kenan yau. Ya juya a fusace ya fita, Anna kuma ta bi shi da kallo tana girgiza kanta. Fara na tsaye cike da zaƙuwa ya fito, yana kuma yanayin fuskar sama ya tabbatar mata da ba lafiya. Ko wani abu ya haɗa sa da Anna ne? Yana shiga motar kuma ta shiga tun bata ma rufe motar ba, ya ja ta da ƙarfi. Da sauri ta rufe tana kallon sa ba fuskar magana, haka yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Har suka iso magana ma bata haɗa su ba. Ya samu guri ne ya yi fakin mota a tare kuma suka fito tare da shi. Ta dube shi. Za ka je ka dawo ne ko kuma za ka jira ni ne? Wannan ne kuma ban sani ba. Ta yi shiru tana kallon sa, yanda kuma ya haɗa fuska yana kallon ta. Wayarta ta soma ringin. Ta duba Kamis ne, ta ja tsaki kafin ta ɗauka. Yanzu na shigo. Shi ne kawai abin da ta faɗa kafin kuma ta tsinke wayar. Ta juya za ta fice, kamar daga sama ta jiyo muryarsa. Ki bi a hankali. Juyawar da za ta yi sai ta ga ba ma ita yake kallo ba. Ya harɗa hannuwansa a ƙirjinsa yana kallon wani gefe daban. Ta yi murmushi ta juya ta fice ba tare da mata tanka ba. Ya bi bayanta da kallo, ba ƙaramin kyau ta yi masa ba a yau. Haka kawai ma ya ji yana jan haushi a yau. Sai kallon mutane yake masu shige da fice a cikin hotel ɗin. Da yawa matan ba mai shigar mutunci, haka ma mazan ma, amma gwanda su ai akan wasu matan. Ya ja tsaki dai haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta ba. Ya bi bayan wasu mata biyu ya shiga. Fara zaune a kusa da Kamis ya sha uban kwalliya shi ma ya yi kyau sosai, ga katon kek a gabansu, ga drink kala-kala, sai kiɗa ke tashi, mata da maza an gauraye su guri ɗaya sai rawa ake. Fara ta dube sa, Asad na waje fa yana jira na, so ba zan jima ba zan tafi. Kai baby, yanzu fa kika zo, kuma ko da ma kika zo ɗan an jima ko da kika zo an jima ma da farawa. Ta ce haka ne, amma still ba dai zan jima ba gaskiya. To ki sallame sa mana, ni zan maida ki har gida, yanzu dai ki sha drink ɗin. Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya tare da miƙo mata drink ɗin da ke cike da ƙwayoyin sha'awa. Ta karɓa tana taɓa bakinta. Anna za ta yi faɗa. Fati ma bai burge ni ba, abin ba tsari. Ki bar magana ki sha kawai. Ta kafa kai tana sha daidai kuma lokacin Asad ya shigo. A kan idonsa take shan drink ɗin, yana kuma samu guri ya tsaya yana kallon masu raye-raye. Bai fi minti 10 da tsayuwa ba, wasu tantiran mata suka kuma soma kawo kansu gare sa, suna mishi tayan kansu. Ya ɗauke kansa haɗi kuma da kallon inda Fara take zaune carab a kan idonsa lokacin da Kamis ya kai wa Fara kiss a goshi. Idanunta a limshe, da ƙyar take iya buɗe idanunta sun yi jawur saboda sai neman faɗawa a jikin Kamis ɗin take. Yana ganin haka ya ja ta zuwa jikinsa haɗi da kuma kama mata hannu ta tashi tsaye, fuskarsa kuma cike da annuri.
Nan da nan fuskarsa na canza ta canza annuri, ya nufi gurinsu da sauri, ganin Asad na janta da ƙarfi da Ok, da ƙarfi ya finciko ta jikin Kamis ɗin. Lokacin maganin ya yi tasiri sosai a jikinta. Wata irin sha'awa take ji, ta kuma ta ƙanƙame Kamis ɗin a jikinta. Kallo ɗaya ya mata ya gane, ok, ta ƙanƙame Asad ɗin yayin da ya jawo ta daga jikin Kamis ɗin. Kallo ɗaya ya mata ya gane bata cikin hayyacinta. Kamis ya yi cikinsa. Who the hell are you? Kai har ka isa? Just her driver. Ina ruwanka? I'm her husband. To, I'm her husband to be. Bai ƙarasa rufe bakinsa ba, Asad kawai ɗauke shi da wani irin gigitaccen mari. Ransa a ɓace, Fara kuwa sai shigewa jikin nasa take yi. Ya nuna sa da yatsa har zai yi magana kuma, sai kuma ya fasa, ya ɗauke ta cak da jakarta ya fice. Kamis ya bisa da kallo haɗi da kuma tofar da yawun bakinsa da ke gauraye da jini. Tabbas ba zan barka ba, baka san waye Kamis ba. Da ƙyar ya iya sanya ta a mota, zuciyarsa sai zafi take saboda baƙin ciki. Abin da yake gudu kenan, sai kuka take sosai tana dafe da mararta. Ya yi shiru yana nazari, ba zai kuma kai ta gida haka ba, Anna ta ganta ba. Don wata fitina ce ma, sannan kuma baya son hakan ya samo silar fasa auren Fara ɗin da Kamis. Ya ƙara dubanta. Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Faman juye-juye kawai take yi. Ya ja motar da ƙarfi ya nufi asibiti, ɗaukar ta yi cak ya shiga da ita asibitin, ko ɗan kwali babu a kanta. Duk ƙoƙarin likita ya kasa ba ta wani taimakon gaugawa. Ya mata allurai kusan uku, amma har zuwa lokacin kuka take kamar za ta shiɗe. Har tausayinta yake ji, amma kuma ai har da laifinta. Kai ba mijinta ba ne, don me ba za ka mata abin take so ba? Ko ba ku yi aure ba ne? A cewar likita. Ba matata ba ce. Ai ina ce kai saurayinta ne. Auren za ka yi? Aurenta za ka yi? Ku taimaki junanku mana, saboda ƙwayoyin da ta sha masu ƙarfi ne, kana gani alluran da ne mata fa. Ƙanwata ce likita, bayan allura babu abin da za ka mata kenan? Gaskiya babu, ka kai ta gida kawai, zuwa anjima komai zai yi normal. Ita ma me ya kai ta sha? Matan yanzu da kuma babu kamun kai. Ya yi shiru ganin kallon da Asad ɗin ke masa, ya ɗauke a karo na biyu ya fito da ita, ya ɗauke ta a karo na biyu ya fito da ita. A cikin motar ma tana a jikinsa. Ya dai rufe motar ganin tana laluban jikinsa. Fara, Fara, can ƙasan makoshinta ya ji ta amsa. Me ke damunki? Me kike yi haka? Ya kamata fa a ce kin san ko tare da wa kike, ba Kamis ba ne. Ta yi shiru tana ƙoƙarin kai jikinta nasa. Ya fisge ta da ƙarfi. Ke wace irin yarinya ce? Don me saurayi zai baki abu ki karɓa ki sha? Gidanku babu ne? Ko baki taɓa sha ba ne? Kuka take sosai kamar ranta ya ƙara jan tsaki yana kuma kallon lokacin to kallon lokacin ƙarfe 1 na dare. Ga kuma abbanta da Anna sai kiran wayar ta suke yi, da ƙyar ya iya kashe wayar gabaki ɗaya ma tare da kashe ta tashi wayar. Ya riƙo fuskar ta suna fuskantar juna idan abin zai sake ta da wuri don ya mai da ita gida, ko maganar likitan nan zai bi ne. To ai yanzu ba wanda zai sani. Ya juya yana waige-waige, ba kowa ke ganin su ba. Ya juyo yana kallon ta. Just to help you Fara, ni da ke ne, ba wanda zai sani sai Allah. Bai ankara ba kam sai jin bakin ta yayi a cikin nasa. Ya ƙara matse ta a jikinsa, nan da nan kam shi ma ya soma maida mata martani. A hankali ya kwantar da ita kan seat ɗin, har lokacin tana ƙaƙaba da shi, gani take yi kamar zai bata hannunta ne. Ya kai bakinsa daidai wuyanta yana kuma sumbata goshinta, idanunta, kumatunta, ba inda dai baya yi ma sumba. A yanda yake ji a zuciyarsa he is in need. Idan kuma ya ci gaba da abin da yake mata zai kai ga wani limit ɗin da zai zo beyond his capability to ignore. A haka hakan da ya sa ya maida bakinsa a nata. Sun ɗauki fiye da minti 20 a haka kafin kuma ya ji komai nata ya tsaya cak. Ta sassauta riƙon da ya mashi haɗi da kuma sakin bakinsa. Ya dube ta, ganin idanunta a limshe ya tabbatar masa da bacci ya ɗauke ta. Ya sauke ajiyar zuciya a kasalance, idanunsa sun sauya kala kuma ya zuba mata narkakkun idanun nasa yana kallon ta. Ya gyara mata rigarta, kana shi ma ya gyara tashi da ta kanainaye. Ya fito a motar duk jikinsa a mace, ya koma gidan gaba ya ja motar. Sadda ya iso gidan Anna da Abba na falo, ya shiga da ita ɗauke a hannunsa.
Duk suka tashi suna tambaya lafiya. Ya shimfiɗe ta akan sofa. Anna ta ƙarasa gurinta da sauri tana kuka. Shikenan, ashe gaskiyar Kamis da ya ce ka ɗauki Fara ka ɓata mata rayuwa. Amma Asad, baka mana adalci ba. Ashe haka kake? Ban san baka da zuciyar ƙwarai ba, da ban sa ka a jikina ba. Ka cutar da mu. Cikin rashin fahimta da faɗuwar gaba Asad ɗin ke kallon Anna. Ban fahimce ki ba Anna, me Kamis ɗin ya ce na yi? Bai ƙarasa rufe bakinsa ba Abba ya ɗauke shi da wani irin gigitaccen mari. How dare you? Ta ya kake tunanin zan barka bayan ka ɓata wa ‘yata suna? Ashe kai macuci ne? Da wannan zaka saka mana? Iya ruɗewa kam Asad ya ruɗe. Ta yaya zai gaya masu su fahimce sa? Why ni ban mata abin da kuke tunani ba. Jos sai kuma ya yi shiru. Abba ya cakumo wuyan rigar tasa. Asad na kallonsa, ba zai iya hana sa ba saboda kimarsa da ke idanunsa, yana ji kuma yake dukansa ya kuma ƙyale sa. Ko me ma Anna dai ta yi tunani, ta zo kuma ta ƙwace Asad ɗin a hannun Abba. Ka bar shi har sai Fara ta farfaɗo. Kada ka yanke hukunci cikin fushi. Idan kuma abin da muke tunani ya faru, za mu miƙa sa hannun hukuma ya yi wa ‘yarmu fyaɗe. Ko kallonsa Asad ɗin bai ƙara yi ba, ya sa kai ya fice, yana jin Anna na faɗin, shi kenan ya gama da ita Alhaji, kaga ya tafi fa, bai ma damu da halin da take ciki ba. Abba ya zauna dafe da kansa, zuciyarsa kuma sai zafi take masa saboda ɓacin rai, yana jin kuma tsanar Asad sosai yanzu a zuciyar tasa tun lokacin da Fara ta furta kalmar so a gare sa. Tafiya kawai yake, jikinsa ba ƙwari, komai ta kunce masa akan Kamis da kuma iyayen Fara. Ko da ya zo ko ƙofar gidan nasu, ummarsa na tsaye cikin tashin hankali. Bai san dalilin jin faɗuwar gabansa ba har ya iso inda take a tsaye. Yanayin fuskar ta ya bayyana mashi da ba lafiya. Umma, ya aka kike tsayuwa a nan? Ba tare da ta masa magana ba ta riƙe hannunsa suka shiga cikin gidan. Tana juya ba tare da tunanin komai ba ta wanke fuskarsa da mari. Fuskarsa har ta kumbura ta yi ja, abinka da farin mutum. Bai damu da marin ba, sai dai kuma yana tsananin mamakin da Umma wai yau ne ta kai hannunta a jikinsa da wai niyyar duka. Me na yi kuma Umma? Tambaya na kake yi Asad? Ashe baka da mutunci ba sani ba. Duk ƙoƙarin da ake yi da kai a gidan da kuma wannan zaka kuma saka musu, me ya sanya Asad? Oh my goodness. Ya furta da iska mafi zafi a bakinsa. Ni har yanzu Umma ban ji kin faɗi laifin da na yi ba. Abin da kike tunani fa ba haka ba ne ba. Ni fa ban yi ba Fara komai ba. Mijin da za ta aura ne ya so cutar da ita, shine fa na taimake ta. Albarkacin Anna na taimake ta Umma, kin dai san bana son Fara. Ta yi shiru tana kallon sa. Ba gaskiya ba ne Asad, Kamis ɗin da mahaifin nata a nan suka zo fa, suka ci min mutunci, suka zage ni kamar za su dake ni, tare da kuma gaya min idan kuma kai wa ‘yarsu fyaɗe za su sanya ka a rufe ka, a rufe ni da ni da kai. Za su rusa mana gidanmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ba wannan ne damuwata ba ma fa. Sai da ta fashe da kuka mai tsananin gaske, hankalin Asad ɗin ya matuƙar tashi, ya riƙo umman nasa a jikinsa sosai. Menene damuwarki Umma? Ki gaya min, ki daina zubar min da hawaye kin ji? Ni wallahi ban yi wa Fara fyaɗe ba. Ko ki yarda da ni Umma na. Ta ci gaba da kuka sosai kamar ranta. Don Allah Umma, shi wannan saurayin da za ta aura shi ke faɗa min idan har ka yi wa Fara fyaɗe ni ma sai ya min fyaɗe. What? Ya zaro ido sosai yana kallonta. Wannan karan hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Jikinsa har rawa yake, idanunsa sun sauya kala sosai. Hankali na ya yi matuƙar tashi, ɗan ciki na zai min fyaɗe, wannan wace irin jaraba ce? Har lokacin Asad hankalinsa baya jikinsa. Tana ganin haka kuwa ta janyo sa suka kuma shiga ɗakinsa. Tunda aka ce baka yi ba shikenan. Tunda ka ce baka yi ba shikenan, zo ka kwanta. Ta soma gyara masa gadonsa, ita ma hankalinta a tashe dai. Ba ta da tabbacin yayi ko bai yin ba saboda namiji ba shi da shamaki akan ƴa mace. Allah ya sa dai kada hasashenta ya zamo gaskiya. Juyawar da za ta yi babu Asad ya fice. Da sauri ta fita daga gidan tana kiran sunansa. A ƙofar gida ta same sa da wuƙa takobi. Asad, na shiga uku ni Asma'u. Ba amfanin ɓoye miki Umma. Zan je ne na kashe Kamis Umma. Gunduwa gunduwa zan yi da namansa, ni ma sai dai a yi da nawa ɗin. Kar ki hana ni please Umma. Subhanallah Asad, ashe baka da hankali, ina imanin naka ya je ne. Kai ke faɗa min fa min Min za ka yi kai ke faɗa min wai za ka kisa fa Asad. Na ga ta kaina ni. Ta soma hawaye sosai. Ba ni amince ba Asad. Ta riƙo sa yana son turjewa, yana tsoron tashin hankalinta, amma kuma shi ba zai ƙyale Kamis ba. Ta sa shi kwanciyar dole, ta kuma lulluɓa mashi bargo tare da yi masa addu'o'i, tana yi kuma tana hawaye, rumtsa idanunsa sosai. Ta ɗauki takobin ta fice haɗi da kuma rufe sa ta waje gudun dai kar ya fice cikin dare. Ta daɗe a tsaye tana mamaki yaushe ne wai Asad ɗinta ya zama ɗan daba. Sai juye-juye yake yi, ya ma kasa barci. Mahaifiyata Kamis ya tashi zaune. Tunanin me ya yi ya kuma sauko ya je buɗe ƙofar, ya ji ta a rufe, ya dawo da yana cizon yatsa. Sai Safa da Marwa yake, ya kasa kwanciya. Ya san baiwa fara komai ba, ya san Fara na son sa sosai tun wani lokaci da ya ji suna magana da Anna, sannan kuma ya ga alamomi da yawa a tare da ita. Ya san za ta amince da shi ta ƙi Kamis ɗin. Yana son baƙantawa Kamis ɗin sosai. Ƙarfe 3 na dare, tsakiyar dare, Fara ɗin ta miƙe daga baccin da take, jikinta ba ƙwari sosai, ta miƙa tana kallon ɗakin nata kafin kuma ta maida kallonta a jikinta. Turƙashi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.